Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Halisa, kashi na 43. Shiru ya je kawai, sai ya share wasu daga maganganun je, ya ce, "Okay. Ka yi masa magana shi ya saka na ga motarsa yanzu a ƙofar apartment ɗinta ko?" Je ya shiru, sai kuma ya ce, "Kai me kai ka apartment ɗin nata?" AJ ya katse wayarsa ya ajiye. So sai je ya bata masa rai kuma tafasa yake ta ciki. Jiya kamar ya ja mota sai tafiya, sai bata da kaddararta a gidan. Tunda dama ba idea ɗinsa ba ne dawowar ta America. Har ya fara reverse, amma kuma sai ya kasa tafiya. Ya sake kallon direction ɗin da Ayman ya bi, ya ga babu motarsa, alamar ya tafi. Jiya ya daɗe bai bata masa rai kamar haka ba. Kawai ya ɗau wayarsa ya shiga contact ɗinsa, ya danna masa block, sannan ya ajiye wayar. Sai ga Kalisa ta fito daga apartment ɗinta, ko kallon ta AJ bai yi ba, har ta gama saka duk abubuwan da ta ɗauko a backseat. Dan ta ga bai buɗe boot ba, kuma babu alamar zai buɗe. Bayan ta kulle seat ɗin, ta buɗe front seat, ta shiga motar, ta kullo ƙofar a hankali. Ita ma bata kalle sa ba kamar yadda shi ma bai ko kalle ta ba. Ya fara reverse ɗin motar. Har suka isa gidan ba wanda ya ce mata, ita ma haka. Yi wuce wasu jiki ya bata da kayanta. Haka nan ta ɗauki kayan ɗaya bayan ɗaya tana shiga da su gidan. Hassan yana tsaye a falo yana jiran ta gama. Sai da ta gama shigo da kayan, babu yabo babu fallasa, ya ce, "Ki same ni a kicin." Daga kai nufi kicin ɗin, tafi bayansa. Kayan da aka keɓe a kicin ɗin ya nuna masa wajen da suke a taƙaice, ya ce, "Nan gurin ba a zuwa. Duk ma me zaki taɓa a kicin ɗin nan ban da su?" Yana kai wannan ya fice daga kicin ɗin. Ta dinga kallon kayan da ba ma sai an gaya mata ba, ta gane iya shi ne yake amfani da su. Can ta taɓe baki ta juya ta fita. Bayan ta kai duk abubuwan ta ɗakin da ta sauka jiya, ta ji wayarta da ke jaka tana vibrating. Ta ɗau jakar ta buɗe ta ciro wayar. Sosai gaban ta ya faɗi ganin number housemate ɗinta. Duk da ta yi delete number, amma tsaf yana kanta. Dan special digit ne, babu wahala haddacewa. Kalisa ta zauna a gefen gadon ɗakin tana kallon screen ɗin wayarta. Za ta picking call ɗin ya katse. Ta ɗauki kusan minti 2 kafin ta bi kira, amma har ya katse bai ɗaga ba. Ta dinga kallon wayar, tana jiran ta ga ko zai ƙara kira, amma har bayan minti 10 bai kira ba. Hakan ya saka ta ajiye wayar a hankali, ta miƙe da fara gyara ɗakin. Ta sauka downstairs tana duba-duban inda za ta ga abin shara da goge-goge na gidan. Har ta fitare da samu, sai gashi ta gani a ƙasan step. Bayan ta gama gyaran ɗakin da take ciki da babban corridor ɗin sama, sai kuma ta sako downstairs ta fara gyaran babban falon, haɗe da goge-goge. Ta ɗauki kusan awa 2 kafin ta gama aikin gidan gaba ɗaya. Kicin kuma bata ga abin da za ta gyara ba, saboda a gyara yake tsaf-tsaf. Alamar yana gyarawa a koda yaushe. Ta mai da kayan shara da goge-gogen da ta yi amfani da su ƙarƙashin step ɗin da suke. Sai gashi yana sakowa downstairs ya canza kayan jikinsa. Yi kamar ma bai san me taimaka gidan ba, ya ɗau kullum motarsa da ya ajiye a saman center table. Ya nufi ƙofa ya fita daga falon. Ta baki ta yi ta tafi sama, don ta gaji sosai ba kaɗan ba. Sai dai ta yi gyaran gidan sannan ta ƙara tabbatar da girman gidan. Kalisan na zaune a ɗaki da laptop ɗinta a gabanta. Tana nazarin wani course ɗinsa da za su yi test ɗinsa ranar Monday. Da yake ranar Asabar ne da yamma, ta juya ta kalli wayarta da ke vibrating. So uku kenan Safiya na kiranta ta ƙi picking, don ta san me za ta ce. Can dai ta jawo wayar ta yi picking, ta kai kunna ta yi shiru. Daga ɗaya side ɗin Safiya ta ce, "Haba mana Kalisa, dan zaki koya min abu sai ki ta yi min wulaƙanci? Gashi test za mu yi ranar Monday, ko so yake in faɗi ne?" Kalisa ta soke wani ajiyar zuciya ta ce, "To ya yake son yin Sofi? Na ce ki zo kin ki." A fusace Safiya ta ce, "A'a wallahi, ba zan zo wannan gidan ba, kin ji har na rantse. Haka kawai yanzu ya kore ni? Shi ba wai kara gare sa balle in ce zai ji kunyar korata. Gaskiya ba zan zo ba, dan zan iya zagin sa idan ya kore ni." Kalisa ta dariyar da bata yi niyya ba ta ce, "Ai ban gane ya kore ki ba. Me zai saka yi haka bayan ya san waje na kika zo?" Safiya ta ce, "In dai ba za ki zo school din ba kawai shikenan, kawai zan nemo ne koya min. Ni kin san ba gane lecture nake a aji ba sai an yi min bayani dalla dalla ga ni ga mutum." Kalisa da ta shiru tana jin ta. Safiya ta ce, "Sai an jima dan Allah." Kalisa ta ɗan yi murmushi ta ce, "To shikenan, bari in gani ko zan iya fitowa. Kin ga ƙarfe 2:30 yanzu fa. Da tun jiya sai ki gaya min ai. Kina school ne?" Safiya ta ce, "Eh mana, tun 12 na shigo school ai." Kalisa ta ce, "Okay, ga nan zuwa." Katse wayar ta yi, ta sauka daga kan gadon. Ta canza kayan jikinta, ko rigar sanyi bata saka ba, dan sanyin ya ragu sosai yanzu. Ta ɗau backpack ɗinta, bayan ta saka laptop ɗinta a ciki, ta kashe wutar ɗakin ta fito. Downstairs take liƙe daga passageway ɗin da take tsaye. Ta ga AJ zaune a falon da wasu Turawa su biyu, alamar friends ɗinsa ne. Ga wine a gabansu. Za ta iya tuna yaushe rabon da su haɗu da shi a cikin gidan ba. Kusan wata guda kenan da take gidan. Amma za ta iya irga sau nawa suka taɓa haɗuwa da shi a gidan. Yawanci yana ɓangaren sa take fita school da safe. Kuma ɗaya daga cikin ma'aikatan gidan ne yake dropping ɗinta.
Sannan ta gaya masa sanda zai je ya ɗauko ta, kamar da yadda aka ba su instruction yayi. In kuma aka dawo da ita gidan bayan ta gama lectures, za ta ga babu mota AJ a compound, alamar ya fita. Tun da ɗaki take zama, ba ta sanin sanda yake dawowa gidan. Washe gari kuma abin da aka yi yau za a ƙara maimaitawa. Girki kuwa tunda ta yi so uku da shi, ta ga duk bai ci ba, don ko kusa da abin da ta dafa baya zuwa. Kawai sai ta daina, sai dai ta yi nata ita kaɗai. Amma ta fahimci an zuba kayan abinci irin na Afirka a kicin ɗin. Ta iya yiwuwa saboda ita aka yi haka, don ita duk wani ciman Turawa ba damun ta yi ba. Mai biya fahimci hakan ne shi ya saka ya siyo mata irin wanda take so. Gyaran gida kuma, tunda 'yan aiki sun dawo, iya ɗakin da take ciki kawai take gyarawa. Tana saukowa downstairs ta gaida friends ɗinsa, sannan ta kalle shi, shi ma ta gaishe sa. Bai amsa gaisuwar ba, ba tare da ya kalle ta bai ce, "Ina zaki je?" Ta sauke idon da ta ce, "Zan shiga school." Still ba tare da ya kalle ta bai ce, "Ki yi mai a makaranta yau Saturday?" Ta ɗan kalle sa, sai kuma ta ce, "Tutorial zan ma Safiya." Sai anan ya juya ya kalle ta ya ce, "A matsayin ki na lecturer ɗin John Hopkins ko? To ba za ki je ba." Ta yi shiru tana kallon sa, ya haɗe ya ce, "Ko baki ji me na ce ba?" Ba ta fuska ta tana kallon sa, ya ci gaba da maganar da yake da friends ɗinsa. Tana jin gyalen jikinta ta ce, "To za ta iya zuwa nan?" A taƙaice AJ ya ce, "Ba za ta zo ba. Bace min daga falon nan, madam." Ta wani tura baki ta juya ta koma sama, tana komawa ɗaki ta kira Safiya. A hankali ta ce, "Sofi, na tarar da ƙofa a rufe kuma babu kowa a gidan." Safiya ta katse ta ce, "Har ma'aikatan gidan?" Kalisa ta ce, "Kawai ki nemi wanda zai yi miki tutorial ɗin, Sofi. Ranar Monday kafin a shiga test ɗin zan sake yi miki." Safiya ta ce, "Ai shikenan, dama ban saka ran zaki zo ba. In ma AJ ne ya hana ki, shi ya sani. Don ko a jikina wallahi. Dama ta ranar farko da muka je duba housemate ɗinki da na fara ganin sa, san bai kwanta min a rai ba. Na ji tsoron sa. Wai dan Allah, yaushe housemate ɗinki zai dawo ne? Kusan wata 2 fa yanzu. Ko dai an yi awarding ɗinsa doctorate degree ɗinsa ne, shine tafiye wasu abubuwan a Najeriya. Shi kuma wancan ustaz ɗin ko an yi canceling work ɗinsa ne yake sakewa daga farko." Ita dai Kalisa ta yi shiru bata ce komai ba. Magana housemate ɗin nata yake mata balle ta san sanda zai dawo? Kuma kullum da damuwa hakan take kwana take tashi a ranta. Ta rasa gane me ya saka communicating ɗin da baya yi da ita ya tsaya mata sosai a rai har yake damunta. Ta iya yiwuwa yana da wani dalilin sa, ita bata ga laifinsa ba. Amma dai a can ƙasar ranta tana jin ta yi missing ɗin shi sosai. Ta yi missing ɗin komai game da shi. Wani lokacin in ta kasa haƙuri, ta kan take zuciyarta ta yi masa magana ta WhatsApp. Zai kuma yi mata reply, amma sama sama. In yi mata haka kuma ba ta iya daurewa sai ta yi kuka. Last magana da ta yi da shi wajen sati ɗaya da suka wuce, ta tambaye sa yaushe zai dawo. Kawai ya ce mata kwanan nan. Daga haka hirar tasu ta ƙare. Bayan wannan ba su sake magana ba har yau, dama kuma ita ke yi masa. Safiya ta ce, "Ni dai sai an jima. Ina ta miki magana zaki min shiru, katina na tafiya." Daga haka ta katse wayarta. A hankali Kalisa ta ajiye wayarta ta a gefen gado. Bayan wasu 'yan satuttuka, Kalisa na zaune ranar Friday ita kaɗai a harabar department ɗinsu. Voice call suka gama da Aunty Farida bayan ta turo mata wasu videos da ta kasa fahimta. Sai kawai ta kira Aunty Farida dan tana online. Tunda suka gama wayar, Kalisa ta kasa kwakwaran motsi a inda take zaune. Gaba ɗaya ta shiga rudani. Kamar an ce ta ɗaga kai, ta ga Aiman da wata yarinya suna tafiya. Yarinya na ta masa labari da Turanci. Ba ta yi kama da 'yan Najeriya ba, duk da kana ganin da ka san 'yan Afirka ce yarinya. Kalisa ta sauke idonta tana kallon wayar hannunta har suka wuce ta. Sai ga Safiya ta fito daga hall ɗin karatu da backpack ɗinta a hannu. Tana isuwa kusa da Kalisa ta zauna ta ce, "Ke baki ga Aiman ya wuce ba yanzu?" Kalisa dai ta shiru dan har sannan bata dawo daga rudanin da take ciki ba. Safiya da kyalkyali da dariya ta ce, "Ni wallahi na jawo shi da ya Musti ya neme sa, wai har da ba su haƙuri akan abin da muka masa. Me muka masa in ba tsoro irin na ya Musti ba? Abin da ma shi ne ya nuna mana halin jakanta? Tunda uwata ta haife ni ban taɓa ganin matsoraci kamar ya Musti ba. Ni da nake mace ma na fisa da kakkiyar zuciya. Wai ka samu namiji kamar ka kana ba sa haƙuri. Wallahi ban so a ce case ɗin ya mutu da wuri ba. Na so a yi ta kwafsawa. Na tsanin ga an shashantar da case mai zafi irin haka. Bayan haƙurin da ya Musti ya basa, na kamar yana shakkar AJ ma.
Kin san na gaya miki friend ina Suleiman ya gaya min ashe narka masa duka AJ ya so yayi. Aka masa aka shiga tsakaninsu. Amma duk da haka ya sha kulle a wajen AJ. Duk da hakan ya tsorata sa, ya kama kansa da mu. Amma na san zai fake da cewa ya Musti ne ya ba sa haƙuri. Kuma ya ga AJ ya ɗauke ki daga apartment ɗin ya mai da ke gidansu. Kin ga ai dole ya tsorata da lamarin. Allah ya sa da housemate ɗinki ma bai ba Aiman ɗin haƙuri ba. Dan daga inda ya same ni yi min magana ta WhatsApp sanda abin ya faru, har da bani laifi, wai me saka zan yi ma Aiman rashin kunya? Wallahi babu tantama shi ma housemate ɗin naki ya ba sa haƙuri. Ni fa na tsanin ga maza suna baya baya da case ɗin tashin hankali kamar wasu mata. Shi ya saka AJ ya burge ni da ya nuna masa hauka. To kuma dai ne can ta matse masa. Shege.
Ai kin ga bai sake bi ta kanmu ba a school ɗin nan. Kai, mun ga jalala. Ashe lafiyarsa kalau mutumin? Sannan bai taɓa aure ba sai yawon iskanci? Shiru Safiya ta yi ganin hankalin Kalisar gaba ɗaya baya jikinta. Safiya ta yi ƙasa da murya ta kamo hannunta ta ce, "Me ya faru ƙawata? Akwai wata matsala ne? Na ga lafiya na baki na je ɗauko backpack ɗina. Ya na ga duk kin canja? Ko Aiman ɗin ya ce miki wani abu ne?" Kalisa ta kasa ce masa Safiya komai sai ga hawaye cike da idanta. Safiya ta dire jaka hannunta a ƙasa ta ce, "Subhanallahi. Dan Allah me ya faru? Me Aiman ɗin ya ce miki mu kira AJ yanzu?" Kalisa na goge idanta cike da ƙarfin hali ta ce, "Na yi magana da Anti Farida yanzu." Safiya ta zaro ido ta ce, "Me ya faru?" Kalisa ta sauke idanta a hankali ta ce, "Kawai ce min ta yi housemate ɗina ya je can gidan mu jiya." Safiya ta wani kalle ta, can ta ce, "Dan Allah ce da kika sa gaba na ya faɗi. Na zata mutuwa ma aka yi a gidan naku. To dan ya je gidanku sai ki fara kuka? Ko dai dama akwai abin da yake damun ki ne kike son ki kukan amma sai yanzu kika samu dama?" Kalisa ta girgiza mata kai, wasu hawaye na taruwa a idanta ta ce, "Gida wai ya siya ma abba na." Safiya ta buɗe baki da mamaki tana kallon Khalisat. Can ta dafe ƙirji ta ce, "Gida fa Khalisat?" Khalisat ta kasa cewa komai, wasu hawayen na sauka a idanta. Ta buɗe wayarta ta shiga chat ɗinsa da Anti Farida. Ta tsaya daidai wajen videos ɗin, ta miƙa wa Safiya wayar. Safiya ta kasa magana na kusan minti 2 bayan ta gama kallon bidiyo ɗin gidan. Wato gida ne har gida irin na zamani, wanda aka ƙawata shi. A hankali Safiya ta ce, "Na rasa abin da zan ce Khalisat, wallahi ban san me zan ce ba. Amma ina so ki sani, housemate ɗinki ɗaya ne a cikin miliyan Khalisat." Khalisat ta fashe da kuka. Safiya ta rungume ta cikin kwantar mata da hankali ta ce, "Wannan abu ne da zaki farin ciki ba kuka zaki ba. Yanda ya saka iyayenki farin ciki, Allah Ubangiji ya dawamar da shi cikin farin ciki na har abada. Allah ya saka masa da mafificin alkhairi, ya biya masa dukkanin bukatunsa na alkhairi. Yanzu kina komawa gida sai ki nutsi ki kira sa." Cikin kuka Kalisa ta ce, "To ko na kira sa baya picking." Safiya ta yi shiru sai ta ce, "Maybe yana da wasu dalilan nasa. Amma ki zauna ki tsara message sai ki tura masa ta WhatsApp. Ai duk wani abin farin cikin ki abin farin cikin mu ne. Sai ki tura masa a madadin mu gaba ɗaya. Duk wani abin farin cikin ki nawa ne ni ma." Ita dai Kalisa ta kasa cewa komai amma tana cike da shauki, ta kasa daina kukan da take. A haka direba ya zo ɗaukan ta. Safiya ta raka ta inda yake parking. Ta buɗe mata back seat ta ce, "Dan Allah karki je gida kina wannan kukan. Wannan ai abin farin ciki ne ba na bakin ciki ba. Da zaki ta kuka har haka." Kalisa ta gida mata kai kawai tana share hawayenta. Safiya ta daga mata hannu ta ce, "An jima zan kira ki insha Allah." Nan ma dai kawai kai Kalisa ta gida mata. A haka direban ya ja mota suka bar wajen. Bayan sun isa gida, Kalisa ta buɗe ƙofar falon ta shiga da sallama can ƙasa. Kanta ƙasa ta gaida AJ da ta gani a zaune a falo da Salim, sannan ta wuce sama. Sau ɗaya AJ ya bi ta da kallo sai kuma ya ɗauke kansa. Bayan wasu ‘yan mintuna yana kallon Salim ya ce, "Sama zan hau ɗan huta, kana nan aiko?" Salim ya ce, "Ok, zan jira ka ka sauko." Miƙewa AJ ya da wayarsa, sannan ya saka house slippers ɗinsa ya wuce sama. Ƙofar ɗakin da take ciki ya tsaya yayi knocking. Kalisa da ta kwanta a gefen gado ta ɗora kanta a saman filo. Tana jin wani iri, ta miƙe zaune tana kallon ƙofar. Yana buɗe ƙofar ta fara goge sauran hawayen idanta. Ya shigo ya rufe ƙofar. Yana kallon ta ya ce, "Me faru?" Sauke idan ta bata ce komai ba. Ya ce, "Ba kya ji na ne?" Girgiza masa kai ta a hankali ta ce, "Ba komai." Ya ce, "Ba komai zaki shigo ma mutane gida kina kuka?" Ita dai ta shiru bata ce komai ba. Ya ce, "Sake kula ke a school ɗin?" Ta ɗaga kai ta kalle sa, ta girgiza masa kai. Cikin sanyi murya ta ce, "A'a, kawai kai na ke yi min ciwo." Daga sama ƙasa ya kalle ta sannan ya ce, "Kukan ya baki magani." Daga haka ya juya ya fita daga ɗakin. Wajen ƙarfe 5 Kalisa ta farka daga baccin da ya ɗauke ta, tun bayan da Ije ya bar ɗakin. Da yake ba sallah take ba, miƙewa zaune ta jawo handbag ɗinta. A hankali ta buɗe ta ciro wayarta. Nan ba wasu mai ɗinta da bata ƙara saving ba har sannan ta yi dialing, tana fatan ya ɗauka yau. Amma har ya katse bai ɗaga ba. Ta sake kiransa nan ma bai ɗaga ba. To yanzu me ma za ta ce masa ta WhatsApp ɗin? Bata ma san ta yaya za ta fara ba. Daga kai ta kalli ƙofar ɗakin jin ana knocking. Sai da aka sake knocking ɗin sannan ta sauka daga kan gadon. Tana tafiya a hankali ta tafi ta buɗe ƙofar. Ɗaya daga ma'aikatan gidan ne riƙe da tray ɗin abinci. Mamaki ta yi, don tun zuwanta gidan babu ma'aikacin da ya taɓa kawo mata abinci har ɗaki. In fact ita ce ma ke girka abin da take ci a gida. Ta dai amshi tray ɗin cikin sanyi murya ta ce, "Na gode," sannan ta juya ta koma ɗaki. Bayan ta ajiye tray ɗin, ta buɗe plate ɗin da yake rufe a kai. Ta ga jollof rice ce tana tarari, alama yanzu aka gama girkin. Ga wani kamshi mai daɗi na tashi. Ta buɗe wani plate ɗin, ta ga cinyoyin kaza ne guda biyu an yi grilling ɗinsu. Sai kuma bowl ɗin veggies da dressing ɗinsa a gefe.
Da roba biyu na ruwa da glass cup da lemon gwangwani. Still akan tray ɗin ta ga maganin ciwon kai. A hankali ta ɗau spoon ɗin ta goge shi da tissue ɗin da aka yi wrapping ɗinsa da shi. Sannan ta fara cin abincin. Kuma sosai abincin yayi daɗi kuma yayi yaji, kamar a Najeriya aka yi. Ta dai ci abin da za ta ci, ta ajiye sauran na dare. Washe gari still haka aka kawo mata breakfast har ɗaki. Bacci ma take yi tunda ba school za ta je ba. Ta sauka kan gadon ta saka hijab, sannan ta buɗe ƙofar. Bayan ta mishi tray ɗin, ta kulle ƙofar ɗakin ta tafi ta ajiye breakfast ɗin. Dan sai ta fara wanka. Wajen ƙarfe 5 ɗin yammacin ranar, AJ na falo tare da Salim aka buɗe ƙofar falon. Tunda ta shigo AJ ke kallonta da waɗanda ke biye da ita a baya, wato jakadiyarta da aminiyarta. Hajiya Usaina sai aminiyarta da ba za ta wuce shekaru 25 ba. Salim ya miƙe tsaye yana mata sannu da zuwa da ladabi. Ta amsa masa sama-sama ba tare da ta kalle shi ba. Sai da ta zauna a falon, bayan jakadiyarta ta gyara mata throw pillow, sannan AJ ya gaishe ta. Ta amsa cike da isa ta ce, "Daga Massachusetts Boston muke, mun je convocation ɗin Afra a Harvard University. Nan za mu kwana kafin gobe mu kama hanyar Najeriya." AJ dai bai tanka mata ba, ya gaida aminiyarta, wacce convocation ɗin yarta suka je a Harvard ɗin. Afra da ke ta kallonsa ta gaishe sa, ya amsa ba tare da ya kalle ta ba har sannan ya miƙe ya nufi sama. Shi dai Salim ya juya ya fita daga falon. AJ na haurawa sama da ɗakin da Kalisa take yi knocking, sannan ya buɗe ƙofar. Kalisa da ke karatu da laptop ɗinta ta juya tana kallon sa, a taƙaice ce, "Ki daina min wannan kallon. Ki ɗauki wani abin da zaki ɗauka yanzu zaki koma ɗakin je, don muna da baƙi a gida." Ko rufe baki bai yi ba aka buɗe ƙofar ɗakin. Ta madubin ɗakin yake kallon ta. Dan tsayuwa ta yi bakin ƙofa tana kallon Kalisar da baki buɗe. Kalisar ta soke idon ta hankali ta ce, "Ina yini?" Anti ta ƙaraso cikin ɗakin da mamaki tana kallon AJ ta ce, "Junaidu, wace ce wannan kuma?" Ba tare da AJ ya juya ya kalli inda take ba, a taƙaice ce, "Ƙanwar Salim." Da wani ne anti ta ce, "Ƙanwar Salim, me take yi a gidan nan? Kuma a cikin ɗaki a zaune a saman gado?" Sai a sanan AJ ya juya yana kallon ta ido cikin ido ya ce, "Apartment ɗin da take zaune ne an sayar da shi jiya. Kuma ba ta da inda za ta zauna, shine ta zo nan za ta kwana kafin ta samu sabon apartment gobe." Anti ta ce, "Da izinin wa kai hakan? Dama gidanka ne nan ɗin da za ka yanke hukunci kanka tsaye kamar mai gidan? Ban san lokacin da mai martaba ya ce gidan nan ya zama naka ba. Baka da right. Sannan iyayenta da suka turo ta karatu ba su nema mata wannan alternative ɗin ba, sai kai sarkin Hausawan Najeriya da ke Baltimore. Bai ga haka ma, ban ga ta inda take kama da Salim ba. Salim da yake baki me ya haɗa su da wannan farar yarinyar? Ƙarya kake yi. Ɗaya daga matan banzan da kake iskanci da su ne a ƙasar nan. Ka zata duk ba mu san abin da kake yi ba ne?" A hankali AJ ya ce, "Za ki iya faɗar da abin da kika ga dama. Kawai da ni ma ban san lokacin da Abba ya ce za mu dinga sharing gidan nan da ke da bakin ki ba. Saboda ni da Jawad Abba ya siyi gida a garin nan ba dan kowa ba. Don haka ban ga dalilin da zaki dinga zuwa da wasu mutane can babu sanarwa ba. Ki maida mana da gida gidan saukar baki ba. Kaf Massachusetts babu hotel ne? Da dole sai kin taho Maryland zaki samu masauki? Baya ga haka ma wannan ba hurumin ki ba ne da zaki ga min abin da zan yi ko wanda ba zan yi ba. Dan da sunana da Jawad Abba ya siyi gidan nan. Don haka babu ruwanki da duk wanda zan kawo gidan. Tunda ba za ki iya rayuwa ba tare da kin yi wa mutane kutse ba. Ki zo ki kutsen ki da kika ga dama, ki tafiya ki ba tare da kin yi min wasu tambayoyi ba." Anti da ta buɗe baki tana kallon sa da ce, "Zagin nawa da ka saba za ka yi, Junaid? Ni kake gaya mu baƙaƙen magana? Rashin kunya da ka saba yi min za ka yi min a nan ma? Kuma menene yanda kika ɗauka? Ni dai abin da na sani bai kamata ki dinga faɗo mutane gida ba tare da sanarwa ba. Tare da wasu mutane can kina zuwa kina takura mutane kina sa mana ido." Wani murmushi kawai ta kalli Khalisat sannan ta juya ta fita daga ɗakin. Gaba ɗaya jikin Khalisat ya sanyi, ta kasa motsi daga inda take. Bayan wasu 'yan sakanni ta sauka daga kan gadon, tana kallon AJ da ya kafa mu dressing mirror ido. Ya san fitar da ta yi Abba za ta je ta kira. Cikin sanyin murya Khalisat ta ce, "Me saka za ka yi mata magana haka ya Junaid?" Ya dakatar da ita da fuska a daure ce, "Ba ruwanki malama, kin san ta ne?" Khalisat ta sauke idon da bata sake cewa komai ba. Ya juya ya fice daga ɗakin yana birkita gashin kansa. Ga wani zafi da yake ji. Ta ina ma zai fara wa Abba bayani a karo na biyu? Gashi jiya baya gidan, shi kaɗai ne a gidan daga shi sai mace. Wani bayani zai ma Abba da zai yarda da shi? Bangaren sai nufa ya zauna a gefen gado ya dafe kansa da ya ji ya yi masa nauyi. In mahaifiyarsa ce ai sai dai suka ce su rufe tare da ita, ba tare da Daddy ya shiga cikin lamarin ba. In fact ba za ma ta so wani ya ji ba. Gaba ɗaya sai ji ya shiga tashin hankali. Anti na komawa downstairs ta zauna kan kujera ta jawo jakarta ta ciro wayarta. Hajiya Usaina da ke kallon ta ce, "Ya na garin ki a ɓace Fulani?" Anti ta yi wani murmushin takaici ta ce, "Bari dai in yi waya da mai martaba tukunna Usaina." Tana faɗin hakan ta tafi ɗakin da take sauka. Ta tarar da jakadiyarta a ciki tana faman goge-goge, duk da ɗakin fes yake. Za ta fita anti ta mata alamar ta ci gaba da abin da take yi. Sannan ta zauna akan kujera ta yi dialing namban mai martaba. Tana girgiza kafa.
Lokaci ɗaya tana fatan Allah ya sa ya samu damar ɗaga kiranta. Dan zuwa yanzu dai ta san yana ɓangaren sa shi kaɗai. Ai ko babu jimawa ya ɗaga kiran. Bayan sun gaisa cikin ladabi da kwantar da murya ta ce, "Allah ya taimake ka ya ja zamanin ka, mun iso Maryland babu daɗewa yanzu." Daga ɗaya ɓangaren ya ce, "To masha Allah Fulani." Ta ƙara yin ƙasa da murya ta ce, "Amma Allah ya ja zamanin ka, ban ji daɗin abin da na zo na tara a gidan nan ba." Shiru mai martaba yayi bayan ya ji me ta ce. Dan tana faɗin haka babu abin da ya faɗo masa sai abin da ya gani a ɗakin AJ kwanaki da ya sauka a Baltimore. Jin mai martaba ya yi shiru, anti ta ce, "Ko kana tare da baƙi ne ranka ya daɗe? Babu sararin mu yi magana." A hankali Abba ya ce, "Ina sauraron ki." Anti ta gyara zama ta ce, "Mace na so na tara a ɗakin Yarima cikin wani yanayi mara daɗin faɗi. Hankali na yayi matuƙar tashi ranka shi daɗi. Na ɗimauce ba kaɗan ba da abin da idona ya gane ma. Ban ji daɗin hakan ba ko kaɗan wallahi. Kuma da alama ba wannan ba ne karo na farko da ya saba yin haka. Allah Ubangiji ya shirya mana su kawai." Mai martaba ya yi shiru dan sai ji abin da ta faɗa ya dake sa. Dan hasiri ya jingina kansa da kujerar da yake zaune. Ta yi ƙasa da murya ta ce, "Amma ba komai ranka shi daɗi, kar hakan ya saka ka ji babu daɗi a ranka ko kuma ka damu. Insha Allah idan na dawo sai mu san abin yi, mu san inda za mu bullo lamarin. Dan ba za mu zuba ido a ci gaba da haka ba. Tunda wannan ba ƙaramin zubar da mutunci ba ne idan labarin nan ya fita a ƙasar nan. Hakan zai zuba mana da martaban masarautar mu ne kawai. Shi ya saka kwanaki na ce maka a sami yarinya mai hankali da nutsuwa, 'yar manya, a aura masa koda ko ba 'yar gidan sarauta ba ce. Sai na kama hakan bai gamshe ka ba. Tunda baka ba maganar tawa muhimmanci ba, na lura baka son yi masa dole ne. Ni kuma abin da ya saka na kawo wannan shawarar shine saboda shi Yarima ba kula 'yan mata yake yi ba a gida Najeriya." Cikin nutsuwa mai martaba ya ce, "Bangaren nasa kika je?" An ta dan fara kama kama ta ce, "Eh, can na je ranka shi daɗe. Gani ne tunda muka shigo gidan ga dai motarsa amma shiru ba mu gansa ba. Da yake kwanaki ai ya ɗan yi zazzaɓi saboda yanayin sanyin garin. Tunani na ko baya jin daɗi ne. Sai na ƙarasa ɓangaren nasa. Shi ne fa ido na yi min mummunan gaman nan." Mai martaba ya ce, "Idan zai yi ki ƙoƙari ki ɗan yi hira da yarinyar, ki ji 'yar wata jiha ce a Najeriya. Ina son sanin background ɗinta. Kawai ku yi magana da ita Fulani." An ta dai shiru bayan ta ji mai martaba ya ce. Can ta ce, "Ranka shi daɗe, ai ba 'yan Najeriya ba ce matar, Baturiya ce fa. Kuma irin tsofaffin Turawan nan, da kirma in ba ta haife sa ba." Mai martaba ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "Na fahimta." Anti ta ce, "Yanzu dai idan na dawo za mu tsara komai, Your Highness. Ka kwantar da hankalinka. Insha Allah an yi na ƙarshe. Dole a taka wannan abin birki. Kuma ko makusantanka na fara, dan Allah kar ka gaya wannan magana. Dan ba magana bace da ya kamata a ce ta fita." Mai martaba ya shiru dan tunanin da yake ma shi daban. Daga ƙarshe anti ta yi masa sallama ta katse wayar. Tana kallon jakadiyarta da take zaune a ƙasa ta yi murmushi ta ce, "Mace na samu a ɗakin baƙi, amma ban san tun yaushe take zaune a gidan ba. Ya dai ce min jiya ta zo gidan, sannan babu cin mutuncin da ya mance bai yi min ba." Jakadiya ta ƙara bajewa ƙasa ta ce, "Ja'iri, gaskiya ya kamata wannan karan ki ɗauki mummunan mataki a kansa, ranki shi daɗe. Kar ki ɗau lamarin da wasa. Abubuwan da yake yi miki sun isa haka. Duk baya ganin mutuncinki. Kuma wannan abu na saka ni damuwa uwar gijiyata. Yanzu dai kamata yayi ki kira ɗaya daga ma'aikatan gidan. Ku keɓe ki tambaye sa ki ji tun yaushe ya ajiye yarinya a gidan nan." An ta wani murmushi ta ce, "Kin kawo shawara kuwa." Alhamdulillah, ta wayan tsakar gida nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 44. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.